Gani ambaliyar ruwa a nan Kebbi State, Zuru Local Government, garin da ake ce ma Zuroki. Ga shi nan ya shiga. See another place. Wannan wuri ne inda mutane suka baro gidajensu suka komo nan, makaranta ce. Ga shi nan, amma dai yanzu kamar ba su nan, ƙila suna wani wuri. Amma dai duk kayansu ne a cikin makaranta. A nan ma wani gida ne, ga shi nan ba kowa a ciki, duka an tashi. Can ma wasu gidaje ne, duka ba kowa a ciki. Ga shi wannan doguwar hanya ce, duka ba kowa, duka kowa ya tashi. Subhanallah. Ga shi nan ma wasu gidajen ne, duka sun tashi, babu kowa a ciki. Ga shi nan kamar yadda kuke gani dai, duka waɗannan gidajen, they will be affected by the flooding of water. Ga shi wannan shi ma wani gida ne duka. Ga wani gida can shi ma, duka dai ruwan ya ainihin gamawa da su. Wannan har zuwa can kawai gaba ɗaya ma. Al'amarin nan Allah dai ya yi mana sauƙi. Amma bana lamarin ba daɗi. You see, over 100 houses were being affected by the overflowing of water. Wallahi bidiyo na nake. Ga wani bawan Allah zai bayyana mana irin halin da yake ciki.
Ruwa sun canye mini gona, sun canye mini gida, shinkafa duka ta ƙare, ruwa ya kashe, ba komai.
Komai babu yanzu?
Ba komai, ba gero, ba dawa, ba masara, ba shinkafa.
Subhanallahi. Oh, shit. Ya kada abin yayi yawa, amma gidajen suna da yawa. Abin dai kawai sai dai mu ce Allah ya sauwaƙe. To, kamar dai yadda kuke gani dai muka nuna muku, ruwa ya yi matuƙar ɓarna gaskiya, mutane ba su ji daɗi ba, kuma an samu hasarar abinci, shinkafa, har da gero dai, abubuwa dai gaskiya dai sai a hankali kawai. Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan, yi saving ɗin.